Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da hulba take ga mata masu matsalar mahaifa, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba da dai sauransu. Za ku yi amfani da wannan 'ya'yan hulba ɗin domin ku magance matsalanku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To dalilin da ya sa muka ga ya kamata mu muku wannan bidiyo ɗin kenan. Dalilin da ya sa muka ga ya kamata mu muku wannan bidiyo ɗin kenan. Na shi wannan hulba ɗin da yadda za a sarrafa ta. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan 'ya'yan hulba, yadda za a yi amfani da su wajen magance matsaloli a gida ba tare da an sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin ya zamana mun kawo yanda za a yi amfani da wannan hanyar domin a magance matsaloli a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Matsalolin ƙaiƙayin gaba da matsalar mahaifa, to mutum zai iya amfani da wannan abin da za mu faɗa. Shi ne ana ɗiban hulba gari kamar rabin hannu. Idan kika samu kamar hannunki haka, kamar haka, sai mutum ya ɗibi garin hulba, sai mutum ya samu ruwa kamar lita 3, kamar dai ruwan da mace za ta iya zama a ciki, kamar dai ruwan da mace za ta iya zama a ciki, sai ta tafasa, ta tafasa, ta tafasa shi, ya tafasa sosai. Idan ya tafasa, idan ya tafasa, idan ya tafasa, sai ta sauke. Idan ya sha iska, bai huce ba amma yana da ɗumi, sai mace ta zauna a cikin wannan ruwan. Sai mace ta zauna, idan mace ta zauna a cikin wannan ruwan, sai tana wanke gabanta da shi, yana ratsa ta, tana wanke gabanta da shi, aƙalla ta yi tsawon minti 15. Idan mace ta yi tsawon minti 15 a cikin wannan ruwan, to in Allah ya yarda duka matsalolin mahaifa da take fama da su za su samu sauƙinsu sosai ba tare da ta sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da za a iya amfani da ita domin magance wannan matsala ɗin. A tafasa hulba, idan aka tafasa ta sai ya zamana an sauke ta, idan ta ɗan sha iska da dai inda ake iya zama, sai ki zauna a ciki. In kika zauna sai ki kamar minti 15 ki sa, amma kina ciki za ki iya sa hannu ki wanke gabanki sosai, ki wanke shi sosai. To in Allah ya yarda in kina wannan, kina wannan, kina wannan, to duka matsalolin mahaifa za ki samu sauƙi a cikinsu, tunda ruwan zai ratsa ki ne, zai shiga har can. Idan ya ratsa ki, to in kina da wasu matsaloli ma, to in Allah ya yarda zai miki maganin matsalolin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Bare na waje irin su ƙaiƙayin nan da dai sauransu, duka za ki samu sauƙi da yardan Allah ba tare da kin sha wata wahala ba. Wannan bidiyon mun kawo muku ne domin malaman musulunci ne suka kawo wannan haɗin. Muka ga ya kamata a ce mun yi amfani da wannan damar mun kawo muku domin ku amfana. Ba wai yin kanmu ba ne, malaman musulunci ne suka kawo, shi ya sa mu ma muka kawo muku. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta mu gyara ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.